الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 29 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 20 ga watan Septemba a wannan shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun littafin Kitabut Tauhid. Kitabut Tauhid, babu ma ja'a fi sihiri. Nan ne za mu tashi ko? A ta ashar. To, babin da ya wuce baya shine babi da yake magana game da cewa wani sashi daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za su bauta ma gumaka. Bayani duk ya gabata a cikin babin. Muna cikin masail na babin. Mun tsaya ƙarshen mas'ala, ita ce mas'ala ta 10. Yau za mu tashi mas'ala ta 11 a cikin wannan babi. Alhadiyata ashar anna zalika sharta ila qiyamis sa'ati. Anna zalika sharta ila qiyamis sa'ati. Mun karanta a baya hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa wata al'umma daga cikin mabiyana ba za su gushe ba akan gaskiya, wanda ya saba musu ko ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su ba har ya zuwa lokacin da kiyama za ta tsaya. Ma'ana anna zalika sharfa ila qiyamis sa'a, sharadin cewa za a samu wannan al'umma kuma taimakon Allah na tare da su wannan har ya zuwa tashin kiyama kenan. To shine waɗansu malamai suke cewa abinda ake nufi ila qurbi qiyamis sa'a, ya zuwa daidai da dab da tashin kiyama, saboda hadisai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa wato kiyama ba za ta tashi ba har sai ya zanto a ban kasa ba mai cewa la ilaha illallah. Hadisin Muslim ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai an samu a ban kasa ba a cewa Allah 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 Allah. Wannan hadisi sai wata riwayan ta fassara shi daban wadda ba riwayan Muslim ba, wanda ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai ya zanto a ban kasa ba a cewa la ilaha illallah. Wato ma'anan Allah Allah a nan gurin shine anna aka fassara cewa la ilaha illallah, ma'ana sai ya zanto ba mai furta kalmar shahada. Shirarul khalqi kenan su ne wanda kiyama za ta tsaya akan su. Ko mun karanta a baya cewa mafiya sharrin halitta jinsi biyu ne ko? Na farko masu gina masallatai a makabarta, na biyu kuma waɗanda suke mai waɗanda kiyama za ta tashi a kansu. To da haka cewa nan za a samu wata al'umma ba za su guce ba kan gaskiya hatta ta atiyahum sa'a, har kiyama ta zo musu, ma'ana qurbu qiyamis sa'a kenan. Dole kai tawilin hadisin a haka, wannan tawili ne wanda yake da dalili, ka kautar da lafazi daga asalin zahirin ma'anarsa zuwa bakwar ma'ana ta biyu saboda wani dalili a hadisi ko a aya da ya wajabta yin haka. Kun fahimta ko? Amma da mutum zai zanto ya kautar da lafazi ba tare da dogaro da wani dalili ba, to a nan gurin sai zanto san rai kenan, sai zanto baya karɓan tawili sai dai tahrif, wato ya harrifuna al-kalima amma wadi. الثانية عشر مسألة تقوم شابي ما فيه من الآيات العظيمة. Wato wannan babu a cikin sa akwai ayoyi masu yawa. Minha ikhbaruhu ne? Ban ji ba.
Ma fihi ko da yake kuskure.
Eh?
Ma fihi na kuskure.
A ma fihi. Ma fihi min al-ayati al-azimati. Abinda ke cikin wannan babi na ayoyi masu girma. Minha cikin su ikhbaruhu bi anna Allah zawalahu al-mashariq wal maghariba. Yadda annabi ya ba da labarin cewa Allah ya tara masa gabas da yamma ya gani, Allah ya taro masa mahudar rana da mafaɗinta duk ya gani. Wa akhbara bi ma'ana zalika, kuma ya nuna mana menene ma'anar hakan da Allah ya masa. Wato daga ƙarshe Allah ya labarta masa cewa mulkin al'ummarsa sai ya kai daidai inda aka taro masa ya gani, sai ya kai mahudar rana da kuma mafaɗarta. Wannan kuma ya tabbata. Fa waqa kama akbar, da haka sai abin ya faru tamfare da annabi ya ba da labari. Bi khilafil janubi wa shimali, sabanin kudu da kuma arewan duniya. Nan gurin annabi bai ce an nuna masa ba, bai kuma ce mulkin al'umma zai kai ba. Dan haka idan ka dubi kudancin duniya da arewacin ta har yanzu akwai inda addinin musulunci bai kai ba, amma gabas da yamma ta babu inda bai kai ba. An gane ko? Wa ikhbaruhu bi annahu utiya al-kanzaini, annabi kuma ya ba da labarin cewa za a bashi taska biyu ko an bashi taska biyu.
Muka fassara taska biyu su ne az-zahab wal fidda, zinari da azurfa. Zinari na mutanen Rome, azurfa kuma ta mutanen Farisa, kamar yadda muka yi bayani. Wa ikhbaruhu bi ijabati da'watihi li ummatihi fil ithnatayn. Annabi ya ba da labari kuma an ansa wa al'umma addu'ar da yawa al'ummarsa cikin al'amura guda biyu. Ya roki cewa kar a hallaka mu da fari, hallakawa ta gaba ɗaya, Allah ya ansa masa. Ya roki cewa kada a ɗora wani abokin adawa a kanmu wanda baya cikin mu, wanda zai abin nan ku gallaza mana. Nan gurin ma Allah ya ansa, amma idan ya kasance sashin mu kar su yaki da sashi, wannan kuma ba ansa masa ba. Wa ikhbaruhu bi annahu muni as-salisa, ya ba da labarin na ukun ba a baki ba. Kwanaki mun karanta babin da yake magana akan qiyamul laili, akan kai alqunut da annabi ya rinka yi kan kafiran Makka ko kafin a hana shi. Lokacin da kafirai suka gallaza wa musulmi, annabi ya rinka yin alqanut yana la'antar su. To sai Ubangiji ta'ala ya saukar da aya cikin suratu Ali Imran, ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amari ba a hannunka bai ke ba, in Allah ya ga dama ya karɓi tuban su, in Allah ya ga dama ya musu azaba. Daga ƙarshe cikin irin waɗanda annabi ya la'anta yayi musu ya alqanut akan su, kuma suka zo suka musulunta a fatahu Makka. To sai muka ce wannan dalili ne na cewa ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Ubangiji amma Allah bai ga daman ansa masa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Inda Allah ya ansa masa za su shiga musulunci? Ba su shiga ba, amma kuma gashi sun shiga. Ko ma da yake yi aka hana shi aka ce ya daina yi, laysa laka min al-amri shay'un. Sai wani malami ya tayar da duniya ya zaunar da ita cewa Ja'far ya ce annabi ya yi addu'a Allah ya ki karɓa. To yanzu ga cikin wannan hadisin annabi ya roki ababai guda nawa? Aka ba shi nawa? To an ba shi na uku? To ko me za ta nan? Wannan kuma yana nuna annabi matsayinsa ya ragu a wajen Allah kenan? Yana nuna Ubangiji shi ke da hikima cikin al'amuransa. Abinda Allah ya sani cikin iliminsa annabi ba zai sani ba sai abin da Allah ya sani shi. Da haka ya iya roƙon abu a sakamakon rashin saninsa da abu, Allah kuma da yake shine masanan komai, ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Ubangiji ne ya san wannan abin da ya wuce da da mai faruwa yanzu da wanda bai faru ba da zai faru ta yaya zai faru, Allah ne kadai ya san wannan ko? To sai sanar da annabi wannan bai dace ba ko wannan ya dace, wannan bai dace ba ko wannan ya dace. Wannan dai nuna ihafatu ilmi Allah ta'ala bil ashiya, ilmin Allah ya ga mai komai, dan kuma ya nuna kusurin ilimin dukkan wanda ba Allah ba, to ilimin sa bai kai na Allah ba. Amma ba yana nufin ragowar matsayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan idan ka yi addu'a a matsayin Allah ya shar'anta addu'a, yin ta din ibada ne ko da ba an samu ka ba, an samu ka kuma wannan riba ne. Amma jari shine kai addu'a domin ka nuna kaskantar da kai ga Ubangiji, ka zubar da makamanka kenan. Annabi kuma yayi, dan duk cikin bayin Allah annabi ya fi kowa tsoron Allah. To yin addu'a na nuna kai baka da komai, la haula laka wala quwwa, baka da ƙarfi, baka da dabara sai da abin da Allah ya zartar. Allah kuma ya ansa, kuma wannan ganin da masa ne, ba a yi masa tilas. Ina jin an fahimci bayanin yanzu ko? Da wani malami ya mayar da martani a gidan rediyon Bauchi. To da ke wannan karatun ana sashi a can gurin, kaga yanzu ya ji shi ma kuma. Wa ikhbaruhu bi wuqu'i sayfi, annabi ya ba da labarin takobi za ta auka cikin al'ummarsa, ma'ana za a rinka samun yakar juna cikin al'ummar musulmi. Wa annahu la yurfa'u idza waqa'a, kuma ya ba da labarin takobin fa in ya auka cikin musulmi to ba za a ɗauke shi ba har ya zuwa tashin kiyama. Abinda annabi ya faɗa kuma haka din ne. Tun da aka fara yaki na farko lokacin sahabbai har ya zuwa yau, duniya bata taba zama lafiya ba tare da an samu musulmai suna rikici a junansu ba. Sai dai a iya samun nan ana zaman lafiya wani wurin ba a yi, can ana zaman lafiya wani wurin ba a yi. Ko da garurukan musulmi dukan su ba su zanto suna yaƙar juna ba, amma za ka iya buga misali a kowane zamani, a kowane karni, a kowace shekara kana da inda ake rigima. An wancan ta kwanta wancan ta tashi. Wannan kuma abin da annabi faɗa ne cewa kar a fara, in an fara to ba za a daina ba. To gashi ko an fara ba halin dainawa. Sai dai mutum kullun ya roki Allah kar ya zanto shi yana da wani yunkuri ko gudunmawa da ya bayar wajen faruwar rikici tsakanin musulmi, wajen abin da zai haifar da zubar da jinin musulmai ko wulakantar da dukiyarsu. An gane ko? Wa ikbaruhu bi ihlaki ba'dihim ba'dha, annabi ya ba da labarin wani sashi na musulmi za su rinka halakar da sashi. Gashi na ana ta rikici a Somalia tsakanin musulmai da juna, tunda Somalia gaba ɗayan ta ƙasar musulmai ne, yaran su ɗaya, addinin su ɗaya. Kirista ba su kai kashi 3 cikin 100 na ƙasar ba, duk musulmai ne, amma gashi nan suna ta yaki da juna tun yunkurin suna tun kuɗe Sayyid Bari, gashi har yau Sayyid Barin baya nan, su kuma ba su zauna lafiya ba. Shi yasa.
Sa fitina mafararta aka sani, amma ƙarshen ta ba a sani ba. Allah ya tsare mu. Wa tabi ba'dihim ba'dha, kuma sashin su zai riƙa riba ce sashi a matsayin bayi kenan. Wa khawfihi ala ummatihi min al-a'immati al-mudallin, annabi kuma ya ji, mun yi bayanin annabi yana ji ma al'umma su tsoro na shugabanni masu bataswa, imma malamai masu batarwa sakamakon ja'iran fatawarsu, imma kuma masu mulki masu batarwa sakamakon munin mulkin su za su gallaza mu jama'a su tunkuɗe su daga kan tafarkin gaskiya. Wa ikhbaruhu bi zuhuril mutanabbi'ina fi hadhihi al-umma, annabi ya ba da labarin za a samu wanda za su rinka da'awar annabta a wannan al'umma. A da can an samu, har kuma yanzu zaka yi ta samu, ana samu ɗaiɗai, ko wanda zai fito fili ya ce shi annabi ne, ko wanda bai ce shi annabi ba ne ba haka ya ce ni annabi ne, amma ya ce ana masa wahayi. To kaga wannan shi ba da'awar annabta ne. Kawai wancan yayi ƙarfin hali ne ya ce ni annabi ne, wannan ko bai ce ni annabi ne, ya ce a an mun wahayi, an bani sabon zikiri ko sabon salati, gashi ku je ku karanta, in kun karanta kuna da ladan kaza. Shi bai ce annabi ba shi ba, cewa shi ma sabon wahayi an kawo masa shi a rubuce, wahayin annabi a maganta aka ba shi ba, amma shi yadda ka san a taurar Annabi Musa wa katabna lahu fil alwahi, shi ma haka aka ba shi salatin sa a rubuce a wata takarda ta haske. Aiki sabo kenan, Allah ya tsare mu. Wa ikhbaruhu bi baqa'i at-ta'ifati al-mansura, annabi ba da labarin ko ana dakawa a talmi kuma sai an samu at-ta'ifatul mansura, tawagar da suke ababan taimako daga ɓangaren Ubangiji, ba su da yawa, suna kan gaskiya, jama'a duk su kaurace musu kuma Allah na tare da su. Annabi ya ba da labarin faruwar haka. Aka yi ta tambaye shi yaya suke, ya ce mutane ne kaɗan na kirki a cikin taron mutane wanda suke ba na kirki ba. Yaya suke? Annabi ya ce nuzza min alqaba'il, kamar korarru ne daga kabilunsu, zakka ne, ko wanda zakkar dangi ne. Da ya ce shi Ahlus sunna ne sai dangi su sallama shi a unguwarsu ko a kabilarsu ko a garinsu, sai a sallama shi. Haka annabi da ma ya ce ɗai ɗai ku ne za a yi ta zaro su, zabin Allah kenan, a ciro a can, a ciro a can, a ciro a can. Gidan bid'a babba sai a samu Ahlus sunna ɗaya, sai a kaurace masa kuma. Haka annabi ce nuzba'un min alqaba'il, yadda ka san wato zakkar dangi haka za a yi ta kora su, haka za a tsane su a cikin dangi, a ce yanzu kai ne zaka ba mu kunya a gidan nan, yanzu gidan tunda aka taso kaza aka sani zaka ba mu kunya, ko zai ba gidan su kunya. Wa kullu hadha waqa'a, abin da duk annabi ya faɗa kuma ya faru, kama akbar tamfar yadda ya ba da labari. Ma anna kulla wahidatin minha ab'adu ma yakunu fil uquli, tare da cewa kowane ɗaya cikin abin da annabi ya faɗa manisancin faruwa ne a hankali. A daidai lokacin da annabi ke faɗa, sahabbai suna ganin ya haka za ta faru, a hankali abin zai nisa, amma gashi mu da muke yau gashi kowa na gani da idansa. Annabi ya faɗa abin da can yanzu fassara take zuwa, yau ya ce tawil hudin kenan, gashi yau fassaran abin take zuwa. الثالثة عشرة مسألة تشاء حصر الخوف على أمته من الأئمة المضلين. النبي يتقيتي jima al'umma tsoro dangane da shugabanni waɗanda suke masu fataswa, wanda ke nuna munin shugabanni in sun karkace matafarkin gaskiya kenan. الرابعة عشرة مسألة تساهدو التنبيه على معنى عبادة الأوثان. Mun faɗakar a cikin babin dangane da ma'anar bautar gumaka. Wai ba sai mutum ya sa gunki a gabansa ya yi masa sujuda da ruku'i ba, a'a, ka kudurce tasirinsa a zuciya, ko da a gaba baka masa sujuda shikenan ka bauta ma gunki. A samu wani abu wanda yake na cikin khasa'is na Ubangiji, ke bantattun al'amuran Ubangiji, zuciyarka ta nuna maka banda Allah kuma wani na yin wannan abin. Ka sa wani yayi turmutsutsu da Ubangiji cikin abin da ke bantattun al'amuran na shi, wannan ya zanto kai shirka ke, ko shakka babu. Ba wai sai ka sa gunki a gaba kai masa sujada ba. An fahimta ku? To wannan shine ƙarshen wancan babu. Babin da za mu tashi yau, babu ma ja'a fi sihiri, babin da yake magana dangane da abin da ya zo fi sihiri, cikin hukuncin sihiri. Malamai suka ce Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo wannan babi a cikin kitabut tauhid saboda idan ana bayanin tauhidi ya zama dole a yi bayanin kishiyarsa. Kishiyan tauhidi shine ne? Shine shirka. To kuma shi abin da ya shafi sihiri ɗin nan shirka ne. To dan saboda haka kaga yana da alaka da tauhidi kasancewarsa kishiya na tauhidi, ta yadda in ka san shi ka ne sance shi, to shikenan ka zama mai kenan, ka zama mai tauhidi. Idan ko mutum ya faɗa cikin sa ya zama a kishiyar mai kenan, kishiyar tauhidi. Shine hikimar kawo babin da yake magana akan sihiri a cikin kitabu tauhid. An gane ku?
Kuma shi sihiri wato ya kasu kashi biyu. Akwai sihiri na farko wanda ya shafi yin amfani da aljanu ko ruhanai da ratayewa da su don biyan bukatan mutum, su sharɗanta masa wani abu da zai yi, shi kuma ya faɗi bukatansa don su zartar. Akwai waɗanda suke yin sihiri ta irin wannan hanya, an gane ko? To shi ma wannan duk ana kiran shi da suna sihiri. Akwai kuma sihirin da yake dabara ne, mutum ne zai yi abu wanda baya da hakika, amma kaga yana da kai a idan ka ne kake ganin abin gashi yana faruwa, a zahiri ko baya faruwa, ba wani abin da ya gudana. Tamfar sihirin da mutanen Annabi Musa suka yi lokacin da suka zo suka jefar da igiyoyinsu da sandunansu, sai kenan yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai Annabi Musa rinka ganin kamar igiyoyin suna motsi, kamar suna tafiya, kamar sandunan suna motsi ko suna tafiya. To alqadi Abubakar ibn al-Arabi yake cewa dabara ce suka kamar da malaman tarihi suka kawo, ya ce dabara ce suka yi, sun yi amfani da zaiba. Zaiba kuma aba ce da ba ta son wuta, ko yaya zafin wuta ya taba ta sai ta rinka yin sama. To da suka zo suka sami igiyoyinsu na fatu da suka tafka su da fatu, sai suka lulluɓe su da zaiba, duk suka sa zaiba a cikin su. A ƙasa inda za su zubar da su a ƙasa, daga ƙasa sun yi rami irin Kurfi ɗin nan sirdaf, wato kamar irin abin da ya shafi ramin nan da masu saka tabarma ke yi, sai suka rufe shi da abin nan, sai suka zuba iba, suka sa igiyoyin a kai da sanduna, duk sun rarake su daga ciki, sun sanya zaiba a ciki, daga ƙasa kuma ga wuta sun hura, zafin wutar sai yake dukan wannan abin din, dan haka zaiba za ta rinka mutu. Kai daga nesa sai ka ɗauka ga sanda nan tana mutu. An fahimta ko? Wanda hakikanin gaskiya ba wani motsi take ba, kawai wani sinadari ne ka samu zai yi maka haka. An fahimta ko? Akwai kuma sihirin da ake da abin nan, wani sihirin dangane da waɗansu sinadarai ne da Ubangiji ta ala ya sanya wani tasiri tattare da su. Akwai dutse wanda ake mayan ƙarfe da shi, wanda shi dutse ne ko ya ka kara shi kusa da ƙarfe sai rinka dawo karfen jikinsa. Kaga wannan haka Allah ya ga dama sa hikimarsa cikin wannan. To akwai waɗanda za su samu irin wannan karfen su nike su shafe hannunsu da su, su rinka kiran wuka ko aska tana zuwa. Sai ka ɗauka cewa gashi na ya kira wuka ta zo, ya kira aska ta zo, ya kirayi takobi ya zo, ya kirayi maki ya zo. Duk dabara ce, ya riga ya sa wani sinadari ne a hannunsa wanda kai ma in ka sa za ka yi. To amma ba zai yadda a gani ba, zai duk iyakacin dabarar da zai yi lulluɓe abin ta yadda ba za ta gani ba. An fahimta ko? To inda wannan ke zama shirka ko kafirci ga wanda yake yin wannan, idan ya sarrafa da hankulan mutane zuwa gare su ɗauka tasirin nashi, kuma ya yadda da wannan abin da mutane suka bashi na daman tasirin nashi ne, kaga ya tarayya da Ubangiji kenan, ya kautar da mutane da tafarkin Ubangiji. To wannan duk ana kiran shi da suna sihiri. Sannan kuma akwai sihiri wanda yake amfani da waɗansu magunguna don gusar da hankalin mutum. Yanzu misali ko a yanzu akwai allura da za a yi, irin allurai da ake a gidan mahaukata. Idan mahaukaci ya gagara yana dukan mutane, ana so a je a kama shi a kai gidan mahaukata, an rasa, da kaje ka kira su sun masa allura, shikenan sai ta kashe masa lakar jikinsa, kuma ya zanto duk abin da kake ba zai maka musu ba, har ya zuwa awannin da wannan allura za ta yi ta daina aiki a jikin shi. An fahimta ku? To mutanen da duk suna da irin wannan sinadaran suke sihiri da ke. Idan mace ta riƙe cewa mijinta ya rasa zai, sai a yi ƙoƙarin a ba shi irin wannan sinadarin ya sa mata abinci ko abin sha. Da ta ci wannan abin ko abin sha, gwargwadon awannin da zai a jikin mutum sai da ya ga dama ce eh da ita. Ya kina son wanta a daura aure, sai ce eh a daura. Ba inda ake masa musu ko cewa wani musu. Haka shi ma miji, haka in mutum na son wani abu a wurin ubangidansa ya hana shi, duk sai ya masa wannan. Da can duk suna yi, kuma a yanzu a zamanance duk akwai magungunan da ake amfani da su ko allurori ta kan irin waɗannan hanyoyi. To shi ma wannan a dai idan ka duba cikin littattafan malamai suna kiran shi da suna sihiri, saboda sihiri a asalin harshen larabci shine dukkan wata hanya ta cimma wani abu, koyayyar hanya wadda ba kowa ya santa ba don cimma abu. An gane ko? Shi yasa hatta da daɗin magana annabi ya sa masa suna mai sihiri. Yace inna min as-sihri al-hikma wa inna min al-bayani la sihra. Daɗin magana ɗin annabi ya sa masa suna sihiri, saboda sai wani ya zo yi bayani gaskiya yake faɗa, amma Allah bai bashi harshe mai kyau ba, sai a kasa fahimtar sa. Sai wani ya zo ƙarya zai yi, amma idan ya kitsa magana ya ƙara ta suka duk mutane sun yi mamaki. Wani Allah ya bashi basira, dan ya zo ya ga dama yana son ku yi kuka za ku ya kawo labari na ƙarya na ban tausayi, kowa ya ta kuka. Idan ya ga dama kuma yana son ai ta dariya, kowa ya ta dariya kuma sai a yi. To annabi ya sa irin wannan shi ma suna sihiri. An gane ku? To amma irin wannan daɗin magana ya danganci wace irin yaya kai amfani da shi, dan wace manufa kai amfani da shi. Idan ka yi dan ka yaudari mutane, ka raba su da abubuwan aljihunsu, Kai amfani da hikimominka da basirarka dan ka yaudare su ta irin wannan. Sihiri ne bai kai shirka ba, amma ana kiransa suna albaghi ko az-zulm, wato ta'addanci ga dukiyar mutane ko zalunci ga dukiyar mutane. Mai shi ya zama katafaren azzalimi, amma ba za a ce ya kafirta ba, dan abin da ya amfani da shi ba kafirci ba ne ba, dabara yawa mutane ta hanyar baki ya ja hankalin su, ya roke su. Akwai wani da ya zo tambaye ka bashi ba, irin yanayin yadda ya tambaye ka ba za ka bashi ba, amma ko wani da ya zo ya tambaye ka sai ka ji ba za ka iya hana shi ba. Ya san yadda zai kitso magana, ya tsara ta, ya zuga ta, ya yi muqaddima, ya yi khatima, duk ya karɓi kuɗin ka ya tafi, babu abin da ya dame shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni dan adam ne, cikin wani hadisi, ni dan adam ne, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Ta iya wa mutum biyu suna rigima, ɗaya daga ciki mai daɗin baki amma baya da gaskiya, ɗaya daga ciki shine mai gaskiya amma kuma baya da daɗin baki. In zo in yi hukunci gwargwadon abin da na ji, ka ji fa Annabi yake gwargwadon abin da ya ji, tunda bai san gima ba kenan ko. Idan wannan ya zo ya kitsa magana, kitsa magana, sai ɗauka gaskiya ne, sai ɗauki haƙƙin ɗan uwansa ya bashi, wancan kuma ya kasa kare kansa. Yace to duk wanda na ba haƙƙin ɗan uwansa dan na yi hukunci bisa ga abin da na ji, to ya tabbatar wuta ce na bashi, ko ya ci ko ya jefar. An fahimta ko? Da haka kenan Annabi na magana masu daɗin baki sai su tsara ta yadda za su faɗi gaskiya, kar su yi ƙarya, kar su ɗaurewa kuma ƙarya gindi. To duk irin waɗannan da ana kiransu da suna sihiri. To amma sihirin da muke magana a kansa a cikin wannan babin shine sihiri na shirka, sihiri na yin amfani da ruhanai dan saboda wato ainihin cimma wata manufa ta duniya. Haka kuma sihiri na waɗansu ukat wa azaib, waɗansu addu'o'i ko tofi da za a yi dan cutar da wani. Duk waɗannan su ne malam ya kulla babi a kansu a nan gurin. Babu ma ja'a fi sihiri wa qaulillahi ta'ala wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Da faɗan Allah ta'ala wa laqad alimu, haqiqa sun sani, laman ishtarahu, dukkan wanda ya aiwatar da shi sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, wato ba ya da rabo sansan a gidan lahira. Wato wannan aya malam ya kawo ta ne don ya kafa hujja da cewa yin sihiri kafirci ne, domin duk wanda aka ce ma lahu fil akhirati min khalaq, ba ya da rabo a lahira sansan, to ya zanto meye matsayinsa kenan? Wato ya kafirta kenan, ya yi shirka kenan, dan saboda ka ba da rabo. Wannan aya kuma tana magana ga masu sihiri, dan ya ce wala qad alimu, hakika sun sani, liman ishtarahu, wanda duk ya aiwatar da shi shine shi sihiri. Dan saboda aya tana magana akan sihiri tun daga farkon ta, wata ba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Sun kafirta dan suna koya mutane ne sihiri, yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Shahid nabiyu, ba yadda za a su koya wa mutum sihiri har sai sun ce mu fa fitina ne, fala takfur, kar ka kafirta. Sai wannan ke nuna koyan sihiri menene? Kafirci ne, dan sun ce fala takfur. An gane ko? Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wa yata'allamuna bihi ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Cewa suna koyar abin da suke raba tsakanin mace da miji, sai wannan ke nuna sihiri yana da hakika kuma yana tasiri. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da suke raba tsakanin mace da miji. An gane ko? Sai kuma ya nuna duk tasirin da sihiri ke da shi babu yanda za a yi a kusa in Allah ya ga dama dan jarrabar bayi. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Kuma sai wannan nuna sihiri baya da wani alfanu. Duk alfanun da zaka samu a nan duniya in an kwatanta da dawwamar da zaka yi cikin wuta, sai zanto wannan alfanun babu shi kenan. Wa laqad alimu laman ishtarahu, kaga duk sihiri kenan, ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Ayat tana raddi ne ga malaman Yahudu waɗanda suke da'awar cewa Annabi Sulaiman alaihi salam ya mallaki mutane da aljanu ba dan komai ba sai dan sihiri da yake da shi. Sai Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin, su almajiran Yahudawa sun bi malaman su, sun bi abin da shaydanu suke karanta musu, sun bi abin da shaydanu tatlu shayatin ko kace suke karanta musu ala mulki Sulaiman, ko tatlu shayatin abin da shaydanu suka kago ala mulki Sulaiman game da mulkin Sulaiman. Tun da tatlu a nan gurin an yi masa tazmini na ma'anan tatakawwalu, da haka yi ta'adda bi ala mulki, an gane ko, bayan tala bayan ta'addi da ala.
Waɗansu kuma suka ce tatlu bi ma'ana taqra'u din, sai dai ala mulki Sulaiman, wato sai ake kaddara zaman ala zamani mulki Sulaiman. To sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman, sun ce Annabi Sulaiman da sihiri ya mallaki duniya, sai Allah ce Annabi Sulaiman bai kafirta ba. Sai wannan ke nuna sihiri menene? Kafirci. Walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Duk wannan na nuna wato sihiri kafirci. Wato dai ba ayar muke bukatan fassara ta gaba ɗaya mutum da ba ta cikin jerin karatun, amma dai mu kawo mahallin shahid a ciki da ke nuna cewa na farko dai akwai sihiri, sihiri yana da tasiri, haka ne ko? Na biyu kuma wato ainihin sihiri hukuncinsa shine kafirci, an gane ko? Sannan sihiri ɗin nan duk da tasirinsa babu yanda za a yi yayi tasirin sai in Allah ya ga dama. Wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa la bi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sir da abin da suka saya wa kansu, suka zaɓan ma kansu, law kanu ya'lamun, da a ce sun sani.
Akwai bambanci ne malam tsakanin su da asiri?
Sihiri da asiri duk ma'ana ɗaya ce, kawai a Hausa ne muke cewa asiri, amma shine asiru din asal. Duk abin da zaka ji an ce asiri to tsafi kenan. Ha kuma abin da zaka ji an ce laƙani to shi ma duk nau'ika ne na tsafi. Wani na da laƙanin kaza, gidansu sun gaji laƙani, malam wani na da laƙanin kaza, duk matsafa ne. Kun gane ko? Domin inda a ce wata addu'a ce ta fi sabilillahi ba a cewa ta wani ce banda wani. Dukkan addu'o'i da fi sabilillahi wanda annabi ya koyar ai sun shafi dukkan ɗaiɗaikun al'umma. Haslan baka jira cewa sai wani malami ya baka bara, ba maganan kai bara sannan ya baka, ba kai mabin annabi ba ne ba, annabi ya riga ya baka sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka bi sunna ka riga ka huta. Dan me kake neman lakani, dan me kake neman asiri? Duk da wuce manufa guda biyu ba, duk manufofi ne guda biyu, imma dan ka samu kaza ko dan ya kasance ka nesantar da kanka daga sharri iri kaza. To duk abin da kake so ka roka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya koya ma yadda zaka roka. Abin da kake neman tsarin sa kuma mafi sharrin abu annabi ya fi ka sani, dan haka ya nemi tsari da shi kuma ya koya maka nemi tsari da shi. Ka tuna fa kullum annabi ya sallah kafin ya sallama sai ya nemi tsari daga ababe guda huɗu, su ne mafiya sharri. Farko, a'udhu bika min azabi jahannam. Na biyu, a'udhu bika min azabil qabri. Na uku, a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Na huɗu fa, a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Ababan nan guda huɗu akwai sharrin da yafi su: azaban jahannama, azaban kabari, fitinar dujal, fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Akwai abin da yafi wannan sharri? To a wani hadisin sai annabi ya kara, a'udhu bika allahumma min al-ma'asami wal maghrami, ina neman tsari min al-ma'asami daga dukkan wani aikin laifi kar in samu kaina ciki, wal maghrami ina neman tsari daga bashi. Da annabi ya ce illar bashi shine in ka ci bashi sai ka yi ƙarya kuma ka saba alƙawari. Yace da wuya mutumin da yake yawan cin bashi waɗannan rukunan ba su tara kansa ba, sai ka gan shi na saba alƙawari, sai ka gan shi kuma yana ƙarya. Mun yanzu ka yi an riga an matsa maka, dole kai ƙarya ka fitar da kanka. Kuma za ka yi ta alƙawarin da kai ka san ba zai ci ba. Sai ai insha Allah rana ta yau idan ka zo ibada haka, ai kawai wani business ne, kuɗin sun kusa zuwa, da ka zo za ka same su. Ya san za ka zo, ka ga ƙarya yayi lokacin da ya faɗa, ya san za ka zo kuma ba za ka same su ba, kuma ya saba alƙawari kenan. Don me kawo masa wannan bashi? Sai annabi yake roƙon Allah cewa ya kare shi daga bashi. Shi yasa a maimakon annabi ya bashi in ya ga buƙata ta yi buƙata, ya gwammace ya bayar da abu jingina, ya ce a riƙe kafin ya karɓi wani abu, kafin ya samu kuɗi ya zo ya biya ya karɓi wani abin nan, kaga ya fi sauƙi. An fahimta ko? Amma yau mutane sun ɗauki bashi ba komai ba. To Allah kalli kaga waɗannan al'amura don annabi na neman tsari da su, su da abubuwa masu yawa irin annabi ya koyar. Da haka duk abin da za ka yi na abin da kake so ka samu na alkhairi, akwai samfuri na addu'a da annabi ya koyar da kai yadda za ka yi. Abin da kake so kuma ka a kare kan daga sharri, akwai samfuri na addu'a annabi ya riga ya koyar. Ko malamai sun rubuta littattafai, kuma ga hadisai na cikin Bukhari, cikin Muslim da sauran littattafan sunna wanda mutum zai iya samu. Abin da ake so ka samu malami na gaske mai san Allah, ka ce ya koya maka irin waɗannan addu'o'in, shikenan ka je kai tai, ko ka je ka sayo littafin al-azkar na Imam an-Nawawi, ko littafin al-Kalim at-Tayyib na Ibn Taymiyyah, ko al-Wabil at-Tayyib min al-Kalim at-Tayyib da sauran littattafai da malamai suka wallafa wanda suka ƙunshi addu'o'i a lokuta daban-daban. Kuma annabi bai ƙyale ka haka ba, tunda ya fi ka san kanka, sai da annabi ya fayyace wa kowane musulmi Lokaci mafi tsada da zaka yi addu'a. Daga ciki akwai waqtu sahari, shine lokacin da alfijir ya kusa ketowa. Wannan lokaci mafi tsada ne addu'a. Daga nan gurin sai lokacin buɗe baki idan ka kai azumi, azumin farilla ne, na nafila ne, na ramuwa ne, annabi duk ya nuna ana ansar addu'ar ka a wajen. Ga kuma idan an yi kiran sallah kafin ta da iqama, wannan ma lokuta ne na karɓan addu'a. Ga lokuta daban-daban. To amma idan ka je duk waɗannan tunda annabi ya koyar a zahiri, duk ganin kake kai baka su ba, sai an baka lakani, sai an baka asiri. Duk wanda ya baka lakani tsafi ya baka. Da ruhani da aljan duk ɗaya ne. Da ruhani da aljan duk ɗaya ne. Qala Umaru aljibtu as-sihru wa tagutu ash-shaytan. Haka ne? Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, yu'minuna bil jibti wat tagut. Allah yana magana cewa za a samu waɗanda gashi an ba su rabo na ilimin littafi, amma yu'minuna bil jibti, suna yin imani da aljibt, wa tagut, suna yin imani da tagut. Qala Umar, shine Umar dan Khattab ke cewa aljibtu, abin da ake nufi da aljibtu shine as-sihru, wato za su rinka yin imani da sihiri. Gashi mutum musulmi ne yana furta kalmar shahada, amma yana yin imani da sihiri, yana imani da laƙani, yana imani da asiri. Gashi kuma ya an sauka masa da alqur'ani wanda yake nuna haramcin yin haka. Wa tagut, abin da ake kira da at-tagut kuma shine ash-shaytan. Wannan fassara ta Umar dan Khattab yana daga cikin abin da wato malamai ke cewa min babu sihir bi zikirin nau'i, wato at-tafsir bi zikirin nau'i kenan. Tafsiri ne ta fuskar ambatan wani nau'i da ya iya shiga ƙarƙashin aya. Aljibtu ana fassara shi da as-sihru, waɗansu kuma su fassara aljibtu shine as-sanamu, gunki kenan. An gane ko? At-tagut kuma ya fassara shi da ash-shaytan. Idan an ce shaytan shine aljan, to ba wai wancan iblis ba, yi imani da aljan, cewa aljanna iya arzikawa, aljanna iya talautarwa, aljan ya san gaibu, duk wanda ya yarda da wannan to kaga shikenan ya ɗauki waɗansu khasa'is na uluhiyya ya ba aljani, ya yi shirka kenan. To kuma da yawa ai daga cikin musulmai yau waɗanda suke imani da aljanu. Wa qala Jabir, wannan asar na Umar dan Khattab, ibn Abi Hatim ya rawaito cikin kitabut tafsir ɗinsa. Wa qala Jabir, Jabir dan Abdullah ke cewa at-tawagitu kuhan kana yanzulu alaihim ash-shaytan fi kulli hayyin wahid. Yake cewa su at-tawagit da mutane ke imani da su kuhanu, su ne bokaye. Kuhan jam'i na kahin. Kahin kuma malamai sun yi masa fassara daban-daban. Waɗansu malaman suka ce kahin wanda yake da'awar ya san abin da ke cikin zuciya. Da ka zo ya rinka cewa ai ga bukatun da ka kawo ka ita ce kaza, ita ce kaza, ka zo dan kaza, ka zo dan kaza, ai na san abin da kake tunani akai. To wannan kahin ke. Waɗansu suka ce a'a, wanda yake da'awar sanin gaibun da zai faru gobe ko jibi. An gane ko? Ya ce gobe za a yi kaza ko jibi za a yi kaza, ya faɗa maka inda arzikinka yake ko inda taɓewarka take dan ka kauce. To waɗannan suna ake kira kohan, kahin kenan, jam'in sa shine kohan. Su waɗannan kohan, wato su at-tawagit da aka ce bil jibt al-tagut, at-tawagit su tagutai fa kohanun waɗansu bokaye ne ko ƴan tsibbu ne masu ba da lakani da asiri. Kana yanzilu alaihim shaytan, wanda aljan ke sauka a kansu ya labarta musu wani abu kafin su faɗa. Fi kulli hayyin wahid, a kowace kabila ka iya samun ɗaya ɗaya. Da wuya ka samu wata kabila daga cikin kabilun Larabawa tun a daɗin wanda ba su da wani shahararren boka da aka yi imani da shi, wanda wurinsa ake koma al'amari. Duk wanda zai aure sai ya faɗa masa, sai ya faɗa masa ya akwai alkhairi ko babu, ko zai wata harka ta kasuwanci sai ya faɗa masa, shi kuma sai ya labarta masa yan akwai alkhairi ko babu, ko ya faɗa masa inda sa'a take. Zai fita daga gari sai ya faɗa ka fita ta ƙofar gabas, a nan sa'a take, kar ka fita ta yamma, nan babu sa'a. To waɗannan su ne waɗanda ake kira wato tawagi kenan. Allah yana zargin waɗanda suka yarda da waɗannan, suka yi imani da su cikin maza ko mata. Babu yanda za a yi yarda da waɗannan kuma ya zanto kana da imani. Imani da yadda da boka da yadda da mai tsubu baya yiwuwa, ba su haɗuwa da juna, wallahi ba za su haɗu da juna ba. Na'am. Masu me? Ban ji ba. Masu bugun kasa duk suna ciki. Illa iyaka malamai suna fayyacewa, waɗansu ce shi mai bugun kasa su ce masa al'arraf. Al'arraf ai daga dai ma'arifa ne, ma'ana yadda il ma'arifa, yadda i ma'arifata shay, wanda ke da awasanin wani abu, al'arraf ke. Alkahin kuma shine mai bokanci. Wato fassarar su tana shiga juna, wani lokacin suna rabuwa da juna, saboda ilimin da ake da awar sani Ta iya yiwa abin da ya wuce ne baya, kamar an yi maka sata shekaran jiya ko makon jiya ko watan jiya ko bara. To kaga sai yi da'awar cewa ya san inda aka yi sata, ga lokacin kuma ga inda za a je a samu. Kaga yana da'awar sanin wani abu da ya wuce baya. Sannan akwai kuma wanda yake da'awar sanin abin da zai zo nan gaba, shine wanda zai ba mutum sa'a dangane da wani abin da zai gobe ko jibi ko daga nan zuwa shekara mai zuwa. To kowane ɗaya daga cikin su dai yana yunkurin yayi tarayya da Allah ne cikin al'amuran da suke na Allah kadai, wanda Allah babu wanda ya san su. Amma me yake sa su faɗa abu wani lokaci ya zama daidai? Wannan mun karanta tun a babukan baya. Wani lokaci mai tsafi ko mai sihiri ko ɗan tsubu ko mai lakani zai faɗa abu ya zama daidai, kasancewar suna mu'amala da aljan. To su kuma aljanu suna sato maganganu na mala'iku a sama. Wani lokacin su ci nasarar satowa, wani lokacin a turo wato abin nan tauraruwa ta harbo su faɗo. To dan abin da suka sato maganar na gaskiya daga ɓangaren mala'iku, wanda mala'iku Allah ya labarta musu zai yi kaza, za a kaza zai faru, kaza zai faru, idan suna tattaunawa tsakaninsu da juna a sararin samaniya kamar yadda annabi ya ba da labari, sai wani aljan sai ya sato maganar. Idan ya sato sai ya zo ya samu boka ya faɗa masa. To shi kuma idan ya faɗa masa ɗin nan sai ya takuɗa da ƙarya ɗaya har nawa? Har ƙarya 100 kafin a samu gaskiyar nan guda ɗaya. To shine ke samun lokaci su faɗa baka ga ya dace da gaskiya, amma kafin wannan ka tabbatar akwai ƙarya 100 kuma. Akwai lokacin da kuma jarraba ne daga Ubangiji, Ubangiji ya kaddara abin zai faru, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba zai faru, sai su faɗa sai abin ya zo a dace. An fahimta ko? Shikenan sai ya kasance kaga abin ya faru, sai a ɗauka cewa kamar sun sani. To babu abin da suka sani, kuma ba su da tasirin komai, ba za su iya cutar da kowa ba sai in Allah ya ga dama. To tunda ba za su cutar ba sai Allah ya ga dama, kai sai ka koma zuwa ga kenan? Zuwa ga Allah ta'ala. To shine hikimar saukar da waɗannan kula'uzai guda biyu, kula'uzu bi rabbin nas da kula'uzu bi rabbil falaq, dan ai amfani da su wajen warware sihiri, imma wanda aka riga aka yi da ko wanda nan gaba kare sake faruwa. An fahimta ko? Amma mutum ya ce a ni ba ruwana, ai ba wani mai sihiri da ya sai cutar da ni, to wannan kuma ya zama jahilci kenan. Sihiri ya cutar da wanda ya fika. Duk da cewa nan gurin ma akwai masu bid'a da suke inkarin sihirin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Shi ma wannan ya zo a cikin sharhi kwanakin baya, mun faɗa cikin karatu haka a gurguje cikin sharhi. Shi ma sai wani malami yake da'awar cewa ai gashi wannan makiya Allah sun ce an yi wa Annabi sihiri, wanda Annabi kuma ba yanda za a yi masa sihiri ya kama shi, dan Allah ce wallahu ya asimuka minan nas, saboda haka sihiri ba zai kama shi ba. To shine sai na fito da kitabu Sahih Bukhari a hannuna gashi. Imam al-Bukhari yayi babi, babu sihiri wa qaulillahi ta'ala walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. Ya kawo wannan aya, malamai da suke fahimta ta fikihu suke cewa farko ya kawo ta dan ya nuna shi sihiri kafirci ne. Wannan ya kawo wannan, za a fahimci wannan ƙarƙashin cewa walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra, da faɗin cewa wa ma kafara Suleiman, da faɗin cewa inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Sannan ya kawo dan ya nuna sihiri akwai shi kuma yana da tasiri. Da yake fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, ana koyan abin da ke raba tsakanin mace da miji, kaga yana da tasiri kenan. Sannan ya kawo wala yuflihu as-sahiru haisu ata, wannan dan ya nuna hukuncin sihiri a lahira, ma'ana mai sihiri ba zai taɓa rabota ba gobe kiyama. Sannan ya kawo afatatuna sihira wa antum tubsirun, wato irin abin da mutanen Makka suke zargin annabi da shi na sihiri. Sannan ya kawo yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, dan yana a cikin sihiri akwai sihirin da ke kira sihiru takhayyul, shine irin wanda mutanen Annabi Musa suka yi, har Annabi Musa ya ɗauka cewa igiyoyi suna motsi bayan ko ba sa motsi, wanda mun yi bayani ba. Wa qawlihi wa min sharri naffasati fi sihr, sai ya kawo wannan dan ya kawo wani nau'i na sihirin daban, wanda banda sihirin takhayyul shine sihiri na yin wani tofi da karanta waɗansu shashatau a cikin tsumma a kulle dan a cutar da wani. Akwai masu sihirin da suke yi wanda a cikin tsumma suke su rinka tofawa, suna kiran sunanka su kira sunan aljan, su kira sunanka su kira sunan aljan, su tofa da yawa a cikin tsumma su yi kulli, su sake kiran sunanka da sunan aljan su tofa cikin tsumma su kulle, je su binne a wani waje. To wannan aljan din wanda yake Sun nemi agajinsa wajen kiran sunansa, sai ya rinka cutar da kai, sai ya shafe ka da taɓuwar hankali, sai ya rinka kona ya sabota ma da gobara a cikin harkar kasuwancinka. Ka kawai rumfarka ta kama da wuta, baka ajiye ashara ba, baka ajiye fetur ko kananzir ko dizal ba, haka kawai aljan aka kira aka nemi agajinsa dan ya maka wannan. Shi wanda ya wannan din, waɗanda ba sa son ka suka je wajen shi, to kuma sai su ba shi kuɗi zai kira aljan ya maka wannan. Daga ƙarshe shi kuma aljan ya zo ya biya shi, shine ya masa sujada guda ɗaya, ko ya sallah ba alwala, ko ya umarni da kisan kai, ko ya umarni da fasikanci, ko umarni da shan giya, ko wani abu. Wannan dan duban yayi wannan dan aljan yayi wancan aiki. An fahimta da kyau? To akwai wanda suke wannan, wanda suke busa a cikin wannan annafasa fil qur'an, wanda suke tofi cikin kulle kulle dan su je su cutar da mutum. An gane ku? Shine sai annafasat as-sawahir, masu sihiri mata kenan. To ƙarƙashin wannan sai kawo hadisin da muke so mu je gare shi. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى بن يونس عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها. An karɓo daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Qalat, tace sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulun min Bani Zuraik. Wani mutum daga cikin Banu Zuraik ya yi wa Annabi sihiri. Yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam, ana kiransa Labid ibn al-A'sam. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'ala. Har ya kasance zaka ga Annabi na tsammanin ya aikata abu bayan bai aikata shi ba. A wata riwaya ta ce yana tsammanin ya zake wa matansa, sai rinka ji kamar ya kusanci matansa, alhali bai kusance su ba. Hatta idza kana zata yawmin, har ya zuwa wata rana, aw zata lailatin, ko wani dare, wa huwa indi, Aisha ta ce alannan yana daki na, yana wurina. Lakinnahu da'a wa da'a, a wannan daren sai yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. Ta nuna ya addu'a har sau biyu, a wani wurin an nuna ya addu'a har sau uku. Bayan ya kammala, sun maƙala, sannan sai ya ce ya Aisha, a sha'arti anna Allah aftani fi mastaftaytuhu fihi? Shin kina da masaniyar Allah ya ansa min abin da na roke shi? Annabi ya sanya wa addu'a suna fatawa. Anna Allah aftani, Allah ya bani fatawa, fi mastaftaituhu, cikin abin da na yi masa fatawa, ma'ana Allah ya ansa min abin da na roke shi. Kin san wannan ko biki sani ba? Zai faɗa mata gashi. Wato kaga kenan an yi masa wannan sihirin kuma yana tasiri a gare shi. Ranan da yake ɗakin Aisha, kafin ya ce zai ma nemi inda take, sai ya me? Sai ya addu'a. Bayan ya yi addu'a kuma sai yake ba ta labarin Allah an sa masa mai addu'a dangane da me abin da aka yi masa. To yaya ne addu'ar ta kasance? Yace atani rajulani fa qa'ada ahaduhuma inda ra'si. Mutane biyu ne suka zo min, ɗaya ya zauna daidai kaina, wal akharu inda rijlayya, ɗayan kuma daidai kafafuwana. An gane ku? Fa qala ahaduhuma li sahibihi, ɗayan ya ce wa dan uwansa ma waja'ur rajuli, wata irin cuta take damun sa ne? Wato suna magana kan wata cuta take damun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai shi wanda aka tambaya ya ce matbubun, an yi masa tsibbo ne, an yi masa sihiri ne. At-tibbu a larabce yana ɗaukar ma'anar sihiri, an yi masa sihiri ne. Qala man tabbahu, sai ce waye ya masa sihirin? Qala Labid ibn al-Asam, ya ce ai Labid ibn al-Asam ne. Qala fi ayi shay'in, da me da me ya hada yayi sihirin? Qala fi mushtin wa mushafa, ya hada ne da abin da ake taje kan, abin da Annabi ke taje kai da shi, da kuma wato gashin sa da yake sarkafewa jikin wannan matsaifin kan. Wa jubbi tala'i nakhlatin zakar, da kuma huda ta dabino, namijin dabino. Kala ya ce wa aina huwa, ina ya je ya hada waɗannan ababai, ina ya je ya sa su? Kaga wannan ke nuna masu sihiri wani lokaci sukan ɗauki wani ɓangare na jikinka kamar gashinka ko farcenka, an gane ko? Ko wani lokaci su ɗauki wani ɓangare na abin da yake shafar jikinka kamar rigarka daga ciki inda yake taɓa jikinka, kamar hularka daga ciki wajen shafin hula inda yake taɓa kanka, kamar safa, kamar wando daga ciki inda yake taɓa jikinka. Sukan ɗauka a haɗa sihiri da shi a ji a cutar da kai. Sukan ɗauki takalminka ko duka ko wari ɗaya don su ji a yi sihiri da shi a cutar da kai. An fahimta ko? Wa aina huwa, ya ce ina aka je aka sanya waɗannan ababan? Kala sai ce fi bi'ir Zarwan, an sa ne a cikin rijiyar da ke kira Zarwan. Aisha ta ce fa ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan mala'iku suka tafi su, Annabi kuma ya tashi.
Fa ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nas min ashabi. Sai annabi ya je wurin wannan rijiya shi da waɗansu cikin sahabbansa. Fa ja'a fa qala, da ya dawo ya zauce ya Aisha, ka anna ma'aha nuqa'atul hanna, ka anna ma'aha nuqa'atul hanna. Idan kika je ke ga wannan ruwan rijiyar, ke kin ce wato ruwan lalle ne. Wa ka anna ru'usu nakhliha ru'usu shayatin, wannan kuma abin dabino din da aka ɗauka in ka ga ƴaƴan dabinon kai ka ce kawunan aljanu ne. Qultu ya rasulullah afala istakhrajtahu, tace ya annabin Allah ka je ka tono abin mana dan aje a cire shi abin nan. Qala, sai annabi ce qad afani Allah, Allah ya riga warkar da ni a sakamakon me addu'a da ya dasu. Dama ya ce abin da na roki Allah ya riga ya ansa. Fa karihtu an usira ala an-nas fihi sharra, sai na ji tsoron in sanya wa mutane sharri. To malamai suka yi ta bayani me yake nufi da sanya sharri. Waɗansu suka ce saboda idan sahabbai suka fahimci wannan ya cutar da annabi to za su far masa, kuma daga cikin kabilar su kuma waɗansu za su kare shi. Waɗansu suka ce a'a, kar annabi ma ya sa abin nan dan kar kuma mutane su zo hankulan su ya tashi daga jin tsoron Allah ya koma jin tsoron ma masu sihiri, tunda ana ganin sun cutar da wannan to waye kuma zai gagare su kuma. Yace to dan Allah ya riga warkar da ni bana son kuma in tayar da shari ga mutane. Fa amara biha fa dufina, sai Allah ya umarni wannan annabi ya umarni wannan rijiya a je a cike ta, aka je aka cike ta, wannan sihiri ya tafi. Allah ya saukarwa annabi kula uzu birbil falaq da kula uzu birbin nas, ya rinka karanta su dan neman tsari daga sihiri wanda zai faru nan gaba. An gane ku? Wa za'amu annahu yahuttu mansiban nubuwati, suke su tsammanin su wannan zai rage matsayin annabta da annabi ke da shi. Wai shakku fiha, suka ce wai in an yarda da wannan to wannan zai kawo shakku game da annabtar annabi. Qalu, suka ce wa kullu ma adda ila zalika fa huwa batilun, duk abin da zai sa ayi shakku game da annabtar annabi to ya zama batacce. Wa za'amu anna tawjiz zalika bi adami thiqati bima shara'uhu min ash-shara'i, iz yahtamilu ala hadha an yukhayyala ilayhi annahu yara Jibrila wa laysa huwa thamma. Suka ce domin idan kuka ce ga annabi yana ganin yayi abu amma alhali a kamar yayi abu alhali bai yi shi ba, to wannan zai sa waɗansu su ɗauka cewa to mu ganin cewa ma ya ga Jibril a ce bai gan shi ba, kawai yare cewa ya gan shi ne, kamar yadda wancan abin ya faru. Qala Madri, Madri ya ce wa hadha kulluhu mardudun, wannan gaba ɗaya rusasshen abin ba gaskiya ba ne ba. Li'anna dalila qama ala sidqin nabi, dalili ya zo wanda yake nuna gaskiyar annabi fi ma yuballighu anillah, dangane da abin da yake isarwa daga wajen Allah, wa ala ismatihi, kuma dalili ya zo wanda yake nuna annabi ma'sumi ne fit tabligi, cikin abin da zai isar, babu yanda za a yi ya rage wani abu ko ya ƙara wani abu. Kuma cutaswar da aka yi masa ta wannan sihiri ba ta shafi ɓangaren annabta ba, ba ta shafi ɓangaren isar da manzancinsa ba, ta shafi ɓangaren gangan jikinsa ne sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsa na mai jin zafin rana kamar yadda muke ji, mai jin yunwa kamar yadda muke ji, mai jin zafin wuta kamar yadda muke ji da sauransu. Abubuwa da suke shafan mu al'awaris albashariya irin waɗannan wanda ba sa gadar da nakasu, wannan kuma dama suna iya samun annabawa. Da haka aka farfasa musu kai wajen yaki waɗansu daga cikin annabawa, waɗansu ma aka kashe su. Fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Ba haka yahudu suka yi ba? Duk wannan ya hana annabawan su zama masumai. Ashe wallahu ya asmuka minan nas ma'anarta kenan tana wani wuri daban kuma ba inda su suke tsammani ba. To haka dai yayi ta doguwar magana da sauransu, dan ku nuna cewa wannan magana dai kun ji ɗan bid'a ne masu inkarin wannan hadisin tun da can. Da haka a yau ma babu wanda zai inkarin wannan hadisin sai wa? Sai yan bid'a kenan. Eh? Ban ji ba.
Suratul Ma'ida da Qul zai wanne ne ya riga sauka?
Da suratul Ma'ida da wace sura?
Da Qul zai mu'awwizatayn.
Wallahi ba zan yi tunawa ba yanzu, ban sani ba, wallahi a'lam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله وما هن؟ قال: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. An karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi jira da mun Allah tabbata gare shi ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci ababai guda bakwai waɗanda suke halakarwa, al-mubiqat masu halakarwa. Qalu ya Rasulullahi wa ma hunna, suka ce menene waɗannan al'amura guda bakwai? Qala, sai annabi ce ashirku billahi, farko shine shirka. Na biyu wasihiru shine tsafi, wato sihiri kenan ko laƙani.
Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kisan kai wanda Allah ya haramta kashe ta sai fa in mutum ya haƙƙin da za a kashe shi din, shine rai na musulmi wanda yake haramun ne kashe shi. Baya ga haka kuma rai na zummi kafirin amana shi ma kuma haramun ne kashe shi, tunda an kulla amana da shi. An gane ko? Na uku, na huɗu, wa aklu riba, da kuma cin riba. Wannan yana cikin al'amuran guda bakwai masu hallakaswa, wato cin riba kuɗin ruwa kenan. Wa aklu malil yatim, da kuma cinye dukiyar maraya. Wa tawalli yawm az-zahfi, da kuma gudu a ranar yaki. Wa qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da kuma jifan mataye al-muhsanat katangaggu waɗanda ba sa zina, al-ghafilat waɗanda suke tunaninsu kwata-kwata baya kaiwa ma kan zina din, al-mu'minat kuma mummunai, mutum ya zo ya jefe su ya ce wance karuwa ce, wance ta yi zina, wance tana fita yawo, alhali baya da tabbas bai taba gani ba. To waɗannan al'amura guda bakwai annabi ce sahabbai su nisance su. Ya ce al'amura guda bakwai masu hallakar ba ya haɗa su wuri guda, ba wai dan su kaɗai ba ne ba, amma suna cikin mafi haɗarin abin da ya fi hallakaswa. Kaga a ciki ana ambatan shirka, ba a kawo wani abu na biyu ba sai me? Sai as-sihr, wanda shine mahallin shahid cikin hadisi. Wa an Jundub marfu'an haddu as-sahiri darbuhu bis-sayf. An karbo hadisi daga Jundub, waɗanda suka ce shine Jundub bin Ka'ab, waɗanda suka ce Jundub ibn Zuhair. Marfu'an, hadisi marfu'i daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce haddu sahiri, haddin da ake wa mai sihiri, darbuhu bis-sayfi, shine a fille kansa da takobi. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala sahihu innahu mawquf. Tirmidhi ya rawaito ya ce amma shi hadisi ne mawqufi, ba Annabi ya faɗa ba, Jundub ne ya faɗa. Ta ko ina dai hadisin da'ifi ne, domin idan an ce haddin sa shine fille kansa da takobi, to ya nuna mai sihiri musulmi ne kenan. Dan wa ake wa haddi? Musulmi ake wa haddi. Kun fahimta da kyau? Yanzu idan mutum magidanci ya zina, sai aka zo aka jefe shi har ya mutu, me aka yi masa? Haddi aka yi masa. Yanzu wannan jefe shi din da aka yi an kankare zunubinsa, gobe kiyama Allah ba zai tambaye shi wannan laifin ba, da ya tashi zai shiga aljanna. Kun fahimta da kyau? To idan aka ce haddin sihiri shine a fille kansa, wannan ya nuna kenan idan aka fille kan mai tsafi gobe kiyama kuma zai shiga aljanna kenan. To kaga ba haddi ba ne ba kenan. Kun fahimta da kyau? A ce matsayin sihiri shi ana kashe shi ne, shine hukuncinsa da musulunci ya saukar, amma a ce haddi, a'a ba haddi ba ne kenan. Dan haka wannan hadisi da'ifi ne. Wa fi sahih al-Bukhari, amma hukuncin mai sihiri me ake masa, to wannan bayani zai zo. Wa fi sahih al-Bukhari an Badalata bin Abada qala kataba Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ya zo cikin sahih al-Bukhari an karbo daga Badala ibn Abada at-Tamimi, wanda yake mutumin Basra ne. Yace kataba Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab ya rubuta zuwa ga gwamnoninsa da ke sasanni daban-daban, ya ce aniktulu kulla sahirin wa sahira, duk inda kuka ga mai dan sihiri to ku kashe shi. Kaga ya ce al-qatl kenan, bai ce ba haddi kenan. Dan haka hukuncin mai tsafi idan an kama shi me za a yi masa? Kashewa. To sai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce a nemi tubansa kafin a kashe shi, idan ya tuba shikenan ba za a kashe shi ba, saboda ya tuba shikenan tubansa ta kankare abin da ya baya. Waɗansu suka ce ba ruwanmu da tubansa, kawai da kun gan shi ku kashe shi, ko da ya ce ya tuba ku kashe shi, a niqtulu kulla sahirin wa sahira. To amma gaskiyar al'amari magana dai shine neman tuba din, domin shirka da mutum yake ai kololuwar laifi kenan, ko da ke da shirka din da sihiri don matakin su ɗaya wajen laifi din, amma shirka da mutum yake ba ana neman tuba ba. Da annabi ya tura Ali bin Abi Talib zuwa ga wajen Yahudawa ta yi mai kafara kiransu zuwa ga musulunci, in sun kiyarda sannan kaza, sun kiyarda sannan kaza. Wannan tunda aka ce su ga musulunci an nemi tuban su daga abin da suke kai kenan na Yahudanci ko sauran abin da suke kai na kafirci. An fahimta ko? Da haka dai ana neman tubansa shi mai sihiri. Umar dan Khattab ya aika aniktulu kulla sahirin wa sahira. Qala Badala ya ce fa qatalna salasa sawahir, muka kama mata guda uku masu tsafi tun muka kashe su ƙarƙashin umarnin Umar dan Khattab. Wa sahha an Hafsata radiyallahu anha, ya inganta daga Hafsa bintu Umar kenan Ummul mu'minin. Ya tabbata daga Hafsa Allah shi kare da a gare ta annaha amarat bi qatl jariyatin laha saharatha fa qutilat. Wata bai wata ta yi mata sihiri da ta kama ta da laifin haka sai ta ce a kashe ta.
Kuma aka kama ta aka kashe ta. Wannan asar na Hafsa, Imam Malik ibn Anas ya ruwaito shi cikin Muwatta na shi. Wa kazalika saha an Jundub, haka ya inganta daga Jundub, shi ma ya ba da fatawan ana kashe mai tsafi. Qala Ahmadu an salasatin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahmad bin Hanbal ya ce hukuncin kashe mai tsafi ya tabbata daga mutum uku cikin sahabban annabi. Mutum na farko Umar dan Khattab kenan ko, mutum na biyu Hafsa, mutum na uku Jundub. Yana nufin waɗannan guda uku duk sun ba da fatawan cewa mai sihiri ko mai tsafi hukuncinsa shine mai a kashe shi. To kuma ba a samu wani sahabi da ya saba mafatawansu ba. Idan ya zanto babu wanda ya saba mafatawansu, to kaga sai ya zanto an ɗauki wannan a matsayin ijma'u sukuti. Ba abu da ɗaiɗaikun su an ji fatawarsu ba, amma sun ji fatawar wani sashi nasu kuma ba su yi inkari ba. Ta wannan yana mai yadda su da abin da aka yi, in ba a samu wanda ya saba musu ba kenan. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula tafsiru ayatul baqara, mas'ala ta farko tafsirin aya cikin suratul baqara, wa laqad alimu laman ishtarahu. الثانية تبيو تفسير آية النساء يؤمنون بالجبت والطاغوت كنا. الثالثة مسألة أكو تفسير الجبت، من فسر الجبت وان aka ce shine me asiru wa tagut, ko mun fassara tagut wal farq bainahuma da kuma bayyana saɓani tsakanin su kenan, wato bambancin su. الرابعة مسألة تهدو أن الطاغوت قد يكون من الجن، شي طاغوت زي يكسنcewa cikin aljanu, wa qad yakunu min al-insi, wani lokacin tagut kuma zai iya zantowa cikin me, cikin bil adama kenan. Al-tagut shine duk wanda yasa aka kauce ta farkin Allah cikin mutane ke ko aljanu. Al-khamisatu mas'ala ta biyar ma'rifatu sab'il mubiqat al-maqsusat bin nahyi, sanin al'amura guda bakwai da annabi ya ce suna hallakarwa. Al-maqsusat bin nahyi wanda an keɓance su da hani a cikin wannan hadisi. As-sadisatu mas'ala ta shida anna sahira yakfuru, lalle mai sihiri yana kafirta. As-sabi'atu mas'ala ta bakwai annahu yuqtalu wa la yustatabu. Wannan ya faɗa ne a matsayin mazhabar ta Hanbaliya, dan fatawar Imam Ahmad dan Hanbal mai sihiri da an kama shi kawai a kashe shi karma a nemi tubansa. Haka fatawar Imam Malik ibn Anas annahu yuqtalu, shi mai sihiri ana kashe shi ne wala yustatabu, ba za a nemi tubansa ba. As-saminatu mas'ala ta takwas wujudu hadha fil muslimina ala ahdi Umar, samun har a lokacin Umar ma an samu waɗansu musulmi suna yin mai, suna yin sihiri. Fa kaifa ba'dahu, to yaya kuma bayan Umar? Ba mamaki kenan. Tun daga shari'a aika zuwa gwamnonin sa duk inda ko ga mai sihiri ku kashe, ya nuna a lokacin sa ma an samu kenan. To wannan shine abin da wannan babu ya kunsa a gurguje kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya yi tambaya ne game da wani abin da aka karanta a littafi a baya a wani babi, an faɗi mas'ala ta 12 cikin babin aka ce jidduhu sallallahu alaihi wasallam, wato ƙoƙarin annabi wajen da'awa, bi haisu fa'ala ma nusiba bi sababihi ila al-junun, ta yadda saboda ƙoƙarin sa ma ya aikata abin da a sanadiyar aikata wannan abin ma aka ce shi mahaukaci ne. Wa kazalika law yaf'aluhu muslimu al'an, ya ce kamar haka ne inda musulmi yau zai yi wani aiki irin na annabi din sai an kusan danganta ka zuwa ga hauka saboda lalacewar al'amura. Abin da yake nufi kenan, wato yana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam ya dage wajen kiran mutane zuwa ga musulunci, duk inda ya gansu a kasuwanni ya rinka bin mutane, bayan kira na ɓoye ya rinka bin waɗansu gidaje. To waɗanda suke ba su fahimci musulunci ba suna sukan shi da cewa ai ya samu taɓuwar ne. Yace to da yau ma musulmi zai tashi tsayin daka wajen ayyukan musulunci makamantan waɗannan, ta a waɗansu ɓangarori na duniya sai an jingina cewa shi ma mahaukaci ne. Shine abin da wannan matsala take nufi. Wannan ya ce maganar da ake cewa har a lokacin mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam sihirin da aka yi masa ya tayar masa, me gaskiyar al'amarin? Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ina jin ka haɗa maganganu guda biyu ne, maganar sihirin da aka masa daban, maganar kuma cewa wata bayahudiya ta sa masa dafi a cikin nama ya ci kuma wannan daban. An fahimta ku? Sanyawa mutum dafi a cikin nama ya ci ya cutu, wannan ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin yana taso masa daga lokaci zuwa lokaci har ya bar duniya, wannan abin da ya ci. Amma wannan ba da alaka da sai ba sihiri ba ne wannan, ko da an sa masa sihiri sai dai ta wata hanyar daban. Dan faɗin kalmar larabci sukan ɗauki sihiri ɗin kan dukkan wani abin da aka yi maka a ɓoye baka san sababinsa ba, sai da ya faru sai ka ji ka cutu. Da haka na fassara cewa Kamar irin magani da mutum zai sha ko allura da za a yi wa mutum hankalinsa ya ɗauke, duk suna fassara wannan a matsayin mai sihiri. To wannan idan an yi wa mutum da nufin cewa dan a yi masa aiki a asibiti, kaga ba ta'addanci aka ba kenan. Amma idan aka ce an yi wa, ko idan an yi wa mahaukaci da yake dukan mutane dan ta kashe masa lakar jikinsa ya zanto sai yadda aka sarrafa shi, kaga wannan ma duk ba ta'addanci aka yi ba. Amma idan aka yi wa mutum irin wannan alluran dan a cutar da shi, akwai waɗanda su yi wa wannan mutum irin wannan allurar da ta kashe masa lakar jiki, ta shanye masa jiki, gashi da rai amma gara ma matacce da shi, to kaga wannan ai ta'addanci ne ga dan adam da dai sauran waɗansu al'amura makamantan waɗannan. Wannan kuma yake cewa me ya hukuncin waɗanda suke sayar da littattafai da suke koyar da sihiri da bugun ƙasa, amma su ba sa yin abin amma suna sayar da littattafan? Wannan suna cikin al-mufsiduna fil ardi, masu ɓanna a ban ƙasa. An gane ko? Yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladina amanu. Babban laifi ne ƙwarai da gaske ka rinka sayar da littafi wanda zai gurɓata aƙidar mutane ko tarbiyyar mutane. Da masu sayar da littafi, da masu sayar da kaset, da masu sayar da dukkan wani abu na kayan maye, duk waɗannan masu laifuka ne. Wanda yake sayar da abin da zai gurɓata aƙidun mutane to shi yafi kowa ta'addanci, dan yana yaɗa shirka a ban ƙasa kenan. Sayar da abin ya nuna ya amince da shi kenan. An fahimta ku? Da haka yana da hatsarin gaske masu sayar da dukkan littattafai na tsubbu su ji tsoron Allah. In ma ka sayi su da ka kona, Allah zai mayar maka da kuɗin ka a wani wurin. Amma kar ka ce zaka sayar daga wannan shikenan. Dan ka zo kana cikin sayarwa, kafin ka ce daga wannan shikenan ka mutu. Wajen neman gira ka je ka rasa ido kuma kenan. Wajen neman ɗan riba da zaka samu ka je kuma ka hasarar lahiran ka gaba ɗaya. An fahimta ku? Haka waɗanda suke sayar da littattafai waɗanda suke na wato ainihin a gurɓata tarbiyya, kamar wanda suka shafi soyayya da samari da 'yan mata suke saya, musamman 'yan makaranta, su hana su karatu. Sai yarinya a je a tam guda ta karance littafi 30, amma bata fahimci wata formula guda ɗaya ba ta lissafi da malamin sai koya musu, amma ta karance littafin soyayya 30. Ko a makarantu bodin da sauran ma makarantu wanda ba bodin ba, har hayan littafin ake ga wanda ba su da ikon sayan, ba su da sukuni, iyayen su ba su da kuɗin da za su sai musu littafin soyayya din, ko su ba su kuɗin kashewa. To waɗansu sun saya da yawa kala kala. Saboda haka sai a zo a yi haya da Allah wancan a bani hayar wannan littafin yini ɗaya, a ce to ko naira 20 ko naira 30 ko naira 15 ko nawa makamancin haka. Shike nan ta yi hayar littafi ta je ta karanta ta dawo da shi, ya gurɓata mata tunani, ya sa ta zama tofa tsararriya, ta yi karan tsaye a gaban iyayenta da sauran duk waɗansu al'amura. To haka sai da waɗannan littafin haramun ne. An fahimta ku? Saboda haka idan mutum zai sana sai san wace iri kamata yi. Haka sai da kasa na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ko shakka babu wajen haramcinsa. Duk wanda yake cin wannan yana ciyar da kansa haramun ne, yana tufatar da kansa haramun ne. Kasa ɗin dan kwairo, kasa ɗin shata, kasa ɗin kaɗe-kaɗe na Amurka ko na India ko na wane ne, duk da su ɗan Indo, sun ɗan asharalle da wani lalatacce, duk mutum ya ta sai da kasa ɗinsu. Wallahi tallahi ko shakka karkai wajen haramcinsa, domin duk annabi ya haramta waɗannan ababen da nassi. Kuma mutum sai riƙa tsammanin wani abin nan da masu sayar da hotuna na batsa. Akwai wanda suke sayar da a hotuna waɗanda suke na batsa, ko ga hoton irin wani shahararren ɗan wasa ko wani shahararren mawaƙi na Amurka ko wani ɗan ta'adda, ga hoto da bindiga ƙato da ɗan kunne, jikinsa ba riga, daga shi sai gajeren wando sai falmara, samari sun zo su kafe a ƙofar ɗakin su. Ko kuma ƴan mata tsirara tsirara ga suna tsirara, irin babban hoto ɗin nan a zo a manne a ɗaki. Duk masu sayar da wannan su ma haramun suke sayarwa. Duk abin da suka ci haramun suke ci, suka mutu to su tabbatar wuta tana nan tana jiran su. Ko shakka karkai game da wannan. Shi abin da ake nufi da su da abin da ake kira da musulunci shine mika wuya ga Ubangiji. Baka da zabi sai da Allah ya sarrafa ka. Abin da Allah yake so ka yi ka yi, abin da baya so ka yi kuma to ka bari. Wannan shine musulunci. Amma kar ka ɗauka cewa musulunci shine in yi da kalmar shahada in yi sallah, amma harkar kasuwanci ko mai na ga dama in yi. In na ga dama in sayar da alade, in na ga dama in sayar da akuya. Musulunci ba zai yarda da wannan ba. Duk abin da zaka sayar sai ya zanto dangin abin da musulunci ya yi izini a sayar ne. Kuma alhamdulillah cikin yalwar Allah da rahmarsa, ababen da ya halatta mana na ci da sha da sutura Suna da yawan gaske sama da waɗanda ya haramta mana. Abin da ya haramta takaitacce ne, ba ya da yawa, za ka kirge, amma abin da ya halatta ba zai kirgu ba. To dan me baka gama da halal ba haka je ka fada cikin haram? Allah ya tsare mu. Wannan kuma yake cewa akwai hadisi da aka ce kowa za a tashe shi ranar tashin kiyama tsirara. Wannan haka ne, hadisin yana cikin Bukhari. Annabi ya ce farkon wanda za a yi wa sutura shine Annabi Ibrahim alayhi salam. To ya ce kuma ga wani hadisin daban wanda Abu Dawud ya rawaito wanda yake cewa mamaci za a tashe shi ranar tashin kiyama a cikin tufafinsa wanda aka yi masa likkafani da shi kenan yake nufi. Yace to ya za a mu haɗa waɗannan hadisai guda biyu? Farko dai ba mu da tabbas din a yanzu, ba mu da tabbas din hadisin Abu Dawud ko ya inganta ko bai inganta ba, Allahu a'lam. Saboda haka samun ingancinsa shine babba, shine aiki na farko da za a fara yi kafin maganar jam'in hadisin. An fahimta da kyau ko? Idan aka kaddara hadisin ya inganta, wato kowa zai tashi cikin tufafinsa, to shine sannan ne za a zo a yi ƙoƙarin jam'insa. Amma yanzu ba mu da tabbacin ingancin sa, ballantana mu jam'in sa. Yanzu ƙoƙarin da za mu yi ni da kai daga nan zuwa mako mai zuwa, ka yi ƙoƙari ka binciko mana ingancin sa, ni kuma zan duba ni ma, amma kar ka dogara da duba ta, kai ma ka dubo da kanka. Wannan yake cewa menene sababin saukar wannan ayar Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa? Farko ya kamata ka san cewa ayoyin Alqur'ani sun kasu kashi biyu. Kashin farko ma nazala ibtida'an bi ghairi sababin, kashi na biyu ma nazala aqiba sababin. Kashin farko abin da aka saukar da shi ba tare da wani sababi ba, haka Allah ya ga damar ya saukar da hukunci ga mutane, ya baiwa annabi labarin abin da ya wuce bayan kisar annabawa, ya ba shi labarin abin da zai zo nan gaba, imma alkawali na gidan aljanna ga wanda suka yi aiki na gari, ko barazana da gidan wuta ga wanda suka saba ma Ubangiji. Wannan su suka fi yawa a cikin surorin Qur'ani. Ba dukkan sura ce take da sababin nuzul ba. Waɗanda ba su da sababin sauka sai kawai Allah ya saukar da su a lokacin da ya ga dama ga annabinsa, su suka fi yawa. Kashi na biyu shine waɗanda suke masu sababi, wanda a yi wa annabi tambaya sai Ubangiji ta'ala ya ba da ansa, ko wani abu ya faru tsakanin mutane hukuncin su ya dabaibaye su, sai Allah ya saukar da aya dan bayanin wannan hukuncin. Wanda wannan aya ta Ar-Rahmanu alal arshi sawa ba ta cikin ayar da take da wani sababin sauka, ba ta cikin ayar da take cikin sababin sauka. Ka duba duk surorin da ta zo. Farko ta zo cikin suratul Araf, na biyu ta zo cikin suratul Yunus, na uku ta zo cikin suratul Ra'd, sannan ta zo cikin suratul Taha, sannan ta zo cikin suratul Furqan, sannan kuma ta zo cikin suratul Sajada, sannan kuma ta zo cikin suratul Hadid. Waɗannan surori gaba ɗayansu Makkiya ne, ba guda ɗaya wadda take madaniya. Saboda haka ba lokaci ne na hukunce hukunce wanda galibi surorin Madina su ne kake ganin suna da sababin sauka, saboda hukunce hukunce a lokacin an gama shimfiɗa aƙida ana mai kuma shar'anta hukunce hukunce. Su ne za ka samu aya kaza sababin saukar ta kaza, aya kaza sababin ta kaza. Waɗancan ko Allah ya saukar a matsayin shari'a, dan lokacin ana cikin jahiliya, lokacin nan jahiliya ce. Jahiliya kuma ai tana da wani abin da za ta tambaya, ai sai in mutum ya fara samun wani ilimi sannan ma zai san yadda ake tambaya. Wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ina ma zai iya tambaya tukune, sai bai ma san yadda ake yin tambaya ba. Illar wanda baya karatu kenan. Yadda in aka ce ga wani bakon malami bin Baz ya zo daga Saudiya, ko malami kaza daga Jami'atul Azhar ko daga kaza, a zo a yi masa tambayoyi, to a nan gurin waɗanda suka taɓa zuwa makaranta su ne za su fi cin moriyar wannan malamin, saboda sun san yadda ake tambaya, suna da wani ɓangare na ilimi na abin da suka sani, wani abu sun jahilta, to sai su yi ta ƙoƙari. Amma wanda bai taɓa zuwa makaranta ba dan zo ajiye masa bin Baz zai ma san kimarsa, kamar ka jefar da zinari ne a gaban tumaki, ba abin da za su amfana da shi. Bai ma san kimar sa, bai ma san me za a yi ba. In ya tashi tambaya kila ya tambayar shirme wanda ba ta da amfani. Saboda haka fahimci wannan. In yi so darasi na gaba ka fito da tambayar sosai, duk yadda aka kila wani malami ya faɗa sababin nuzul kenan. Tunda dai Ar-Rahman ala arshi sawa tana magana akan istiwayin Allah, aya ce da ake ta rigima akai. In ka fayyace bayanin nan gaba sosai.
Abu na ƙarshe kuma, wani ke ba da shawara cewa ya kamata a yi wata lacca dangane da abin da ya shafi su bayani kan sihiri ko da lakani ɗin nan da waɗannan asiri da mutane ke yi, saboda galibi yanzu mutane sun jarrabu da masu irin wannan kuma ba sa bambance tsakanin malamai na gaskiya da su ƴan tsibbu.
Ƙwarai da gaske, an goyi bayan.
Saboda haka wannan zan gabatar ga yan uwa da muke shawarwari tare don gabatar da laccoci, a yi tunanin a ga mai dace a yi. Wannan kuma tambaya yake yi, a wani lokuta ne ake sanya karatun Kitabut Tauhid a cikin gidan rediyon Jigawa da kuma rediyon Bauchi? Lokacin da ake sawa a rediyon Jigawa, ina jin ranaku biyu ne a mako, shine Lahadi da Laraba. Lahadi kamar yadda ni ban taba ji ba, ban taba ba, lokacin nan sauraro yana da kaɗan ƙwarai da gaske. An ce ko biyu ne saura kwata zuwa uku saura kwata, idan na yi kuskure masu saurare sun faɗa. An ce biyu saura kwata ne na rana, ranar Lahadi kenan, zuwa uku saura kwata. Ranar Laraba kuma 4:30 na yamma zuwa 5:30 da yamma. A na Rediyo Bauchi kuma suna sawa ne ranar Talata da ranar Alhamis. Ina jin Talata suna sa ƙarfe 12 na rana, ranar Alhamis kuma suna sawa ƙarfe 10 ko 10:30, na manta dai cikin biyan. Amma waɗanda suka sani kuma suke bi sun fi ni sanin wannan kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ko yana cewa wai masu ilimin taurari sun ce akwai duniyoyi guda tara, shin haka ne? Farko dai ni ba ni da ilimin taurari, ballantana iya ce maka haka ne ko ba haka ba ne ba. Amma na karanto maka abin da malamai suka ce game da ilimin taurari din, wanda yake na gaskiya, ko in ce wanda shari'a ta halatta a neme shi, har malamai suka ce yakan zama fardu kifaya, da kuma wanda yake na barna. To amma maganin cewa duniyoyi guda tara ne, bani da wannan ilimin da zan tabbatar maka cewa haka ne ko ba haka ba ne ba. Kar ka ɗauka cewa maganar su duniyoyi dole a samu duniya mai ginanniya irin wannan tamu, wadda take da birane da garuruka da ƙasashe da hanyoyin sadarwa da ababai na sufuri, motoci da jirage da mai da sauransu. Yawanci sukan haɗa ababen da suka yi tarayya wajen rayuwa a wuri guda a matsayin duniya mai zaman kanta. Kaga aljanu sukan ɗauke su a matsayin duniya, su ce alamul jin, duk da cewa a cikin duniyar mu suke zaune. Sukan ɗauki mala'iku wanda suke wata duniya daban, alamul mala'ika, alamu kaza, alamu kaza. Baya ga wannan kuma dangane da sama kuma sukan karkasa duniyoyinta. Yanzu kwanan baya sun gano duniyar Mars. Dan Allah ku daina surutu malam, za ku fita waje. Sun gano duniyar Mars, wanda take wata duniya ce daga cikin duniyoyi wanda ba su gano ta ba sai lokacin da ya wuce kaɗan da ya wuce baya. Ba haka dai a taƙaice ba zan iya tabbatar maka da cewa taran nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Wannan yake cewa wa yana tambaya game da aƙidun Shi'a da Murji'a da Khawarij da Ahlus Sunna akan azabar kabari, shiga da fita wuta, inda Allah subhanahu wata'ala yake. A wannan ba tambaya ba kai ne ma, latta ce wadda kila za a yi guda uku, kuma duk wanda yake zuwa nan gurin ya sha jin mun sha faɗin waɗannan matsayin. Ko masu kasa da tambaya ya ce da Allah yana son a taɓa faɗa masa, a ba shi kasa ɗin da an taɓa yin magana game da azaban kabari, matsayar Ahlus Sunna game da ita, me matsayar sauran mazahib kuma wanda ba na Ahlus Sunna ba, matsayin shiga wuta ko fita wuta. Wannan wani abu ne da yake yawan maimaituwa cikin karatu. Sai dai kawai mu ja hankalinka akan ka ci gaba da zuwa karatu, zaka ji wannan a wani darasin da ya shafi wannan insha Allah. Wannan kuma yake cewa wannan tambayar ma an shayanta, hukuncin wanda zai je wurin malami ya ce masa addu'a. Malami ya zauna baya da wani aiki sai addu'a, mutane su zo don bukatunsu, wannan ya ce roƙa mun Allah kan buƙata kaza, roƙa mun Allah kan buƙata kaza. Wannan baya cikin abin da ya tabbata daga ayyukan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Amma cewa taimaka mun da addu'a kan buƙata ta, kai kuma baka riƙe wannan yin addu'a din ya zanto sana'ar ka ba, wannan wani abu ne wanda yake halattacce. Ka ce wani taimaka min addu'a kan buƙata ta iri kaza, ina son yi kaza, ina son yi kaza. Amma a samu wani ɓangare na mutane Wanda su ba su da aiki sai yin addu'a ga waɗansu, kuma a yi tsada da su a biya su su yi ko sauke Qur'ani ko waɗansu bukatu, to wannan baya cikin ayyukan salaf. Kuma wannan su ne suke buɗe ƙofofi na yin tsubbu da sihiri da laƙani. Saboda haka ya kamata a rufe wannan ƙofofin. Wai me hukunci idan an ce Tabarani ya rawaito a cikin Al-Kabir ko a cikin Al-Awsat ko a cikin Asagir? Idan Imam Tabarani ya rawaito hadisi cikin Mujam, sawa'un Al-Kabir ko Al-Awsat ko Asagir, baka da ikon da zaka inganta shi ko ka da'ifanta shi har sai ka koma zuwa ga sanadinsa, domin bai sharɗanta cewa hadisai sahihai kawai zai kawo a cikin waɗannan littattafai nasa ba. Ka iya samun hadisai sahihai, ka iya samun da'ifai, ka iya samun da'ifin jiddan ma, mai ka samu mawdu'i a ciki. To don haka kawai ka ce Tabarani ya rawaito hadisi baka biya mai saurare bayani ba har sai ka yi bayanin ingancin hadisin. Wannan kuma ta hanyar komawa kan sanadin hadisin kai da kanka, ko ka dogara da maganganun malamai da suka leka sanadin hadisin a da da yanzu, tunda akwai kutub na takharijat kamar littafin Nasbur Raya na Imam Zaila'i, kamar littafin Talkhis al-Habir na Imam Ibn Hajar, da sauran littattafai da suke komawa kan sanadin hadisi su yi magana kai don su tace maka, tunda kai baka da makamin da zaka tace, baka da makamashi a hannunka. Ko kuma irin littattafan shi Sheikh Nasiruddin Albani da su Sheikh Ahmad Shakir, Allah ji kanshi da gafara, da sauran manyan malaman hadisi na wannan zamanin da suke rubuce-rubuce akan fagen ilimin hadisi, ka koma kan littattafan su don su fayyace maka shi wannan hadisi. Farko idan aka ce Tabarani ya rawaito, sai ka ga wani babi ne ya zo, ya zo ne a babban aqida ko babban fiqh. Idan ya zo babban fiqh ne, to alwala ne ko tsarki ne ko wanka ne ko menene, sai ka koma babin da kake tsammanin zai zo a wannan babin, sai ka samu an yi bincike a kansa an tace maka shi. Wannan kuma dole kenan sai in mutum yana da waɗannan littattafai. Saboda haka duk mai koyarwa dole ya zanto yana da makamashi na littattafai, shi ya saya da kansa ko su waɗanda yake karantarwa su rinka taimaka masa da littattafai. Da akwai lokacin da ɗalibi ko mai wa'azi mai karantarwa zai ga littafi a kasuwa amma ya fi ƙarfinsa, kuma inda zai same shi zai amfani dubban jama'a ne, ba mutum ɗaya zai amfani ba, ba kansa kaɗai zai amfana ba, dubban jama'a masu sauraron shi zai amfanar. To amma yawanci kan mutane bai waye ba game da wannan. Kuma wannan yana cikin sadaka jariya wadda idan mai kuɗi ya gane yayi ta, wato za ta amfani shi ƙwarai da gaske. Domin ɗalibin da baya da littafin da zai karatu, gashi Allah ya ba shi basira da harshen larabcin da zai yi, kuma jama'a su fahidan tutar da shi, ka taimaka masa da littafin, wannan ba ƙaramin sadaka jariya ba ne ba. Abin da zai karanto ɗin nan ba shi kadai zai amfana ba, dubban mutane da ɗaruruwa. To amma yawanci a wannan nahiya ta mutane kansu bai waye da wannan ba. Mun sha gani a Madina irin masu kuɗin da za su zo su ware wani yanki daga cikin kuɗin su, ba wai kuɗin zakka ba, kuɗi ne wanda suna tsananin son shi yadda kai ma kake son kuɗin ka, amma sai su ware 20,000, 30,000 su ce a sai littattafai a bayar wakafi ga tullabul ilmi. A riyal fa 30,000, wani 50,000, ya ware je ya sai Fathul Bari, ya sai sharhul na Imam Muslim da Imam Nawawi, ya sai Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, al-Majmu' na Imam Nawawi, ya sai littattafai masu kima masu tsada wanda ɗalibin ilimi ba zai iya saya ba, a zo a rabawa ɗalibai da su. Akwai lokacin da waɗansu masu arziki suka rinka sayan littattafai, ba sa raba su sai daidai lokacin da ake yaye ɗalibai daga jami'a, kowa zai koma ƙasar shi. Sai ka je ka yi bayanin kanka, ka nuna takardar shaidan ka gama jami'a, sai a baka wannan littafin kyauta, wanda in ka zo nan ƙasar ka ba za ka iya saya ba, kuma a baka kuɗin awo. To kaga wanda suka san kimar ilimi kenan, kuma suka san me suke yi, nema suke me za su yi wa addini hidima. Ni tun da Allah ya kawo nan ƙasar, mutum ɗaya na taɓa ganin wanda ya kwatanta wannan, shine wani bawan Allah Alhaji Rabi dan Taduwa. Malamansa da ke Maradi sai su rubuta littafi su bashi, wannan ya ce Fathul Bari, sai zo nan kaso Kurmi sai ya kai musu, wannan ya ce Musnad na Imam Nawawi, sai ya kai musu, wannan ya ce kaza, za shi umara ne, kullum a cikin jigilar littattafai. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Wallahi akwai mutanen da suka bani kyautar littafi wanda har in dai mutum ya taɓa bani kyautar littafi sai ji bana iya manta shi. Kyautar littafi sai in ji bana iya manta shi, amma ka iya bani kyautar wani abu na meye in manta da kai, sati ɗaya ma na manta da kai wallahi, amma littafi bana iya manta saboda kimarsa da daɗin sa. Kullum ka karanta shi sai ka shi wa mutum albarka. Akwai wani dan uwa tun kafin in zan tafi Saudiya, ina sauraron wani ƙasar na Sheikh Muhammad Salih bin Usaimin, sai nake jin yana tabbatar reference littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Wani dan uwa zai tafi umara, ya ce malam ko kana da sako? Nace sako na ɗaya ne, ba wai yadi ko meye nake so ba, ga wani littafi Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Sai je so shi mai juz'i 5, Ya kawo mun, wallahi har gobe bana manta da shi. Duk ranar da na buɗe littafin sai na masa addu'a, ko da harshe ko a zuci, saboda ɗimbin ilimi mutum ya samu a cikin littafin. To galibi masu arzikin mu kansu bai waye kan wannan ba. Wani ma sai ga baka littafi dan me? A sai littafi 5,000, a 5,000 dan littafi. Ki gane shi dan me ya zafi a ciki har zaka sai littafi naira 5,000? Na ganta, yi haƙuri mana. To na gani ai, ku yi haƙuri. Wannan yake cewa me waɗanda suke cewa wai idan mutum yayi mafarki iri kaza to alheri ne, idan mutum yayi mafarki kuma iri kaza to sharri ne. Wannan duka makama ne. Mafarki iri biyu ne, ko ka ga alkhairi ko ka ga sharri. Akwai mafarkin da za a ga alkhairi ciki, wani lokacin har kana tashi sama a cikin mafarkin, alama ce ta alkhairi. Wani lokacin ka samu wani abu da kake neman samu a cikin mafarkin. Annabi ce irin wannan mafarkin na alkhairi bushara ce Allah yake nuna wa mummuni, ko ya nuna masa ko kuma ya sa wani ya masa mafarkin. Kaga wani ya maka mafarkin alkhairi ya zo baka labari. Annabi ce wannan bushara ce. Da haka ma Ibnu Kasir ya kawo wannan hadisin ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sai ce al bushra ɗin nan shine ar-ru'ya as-salihah yaraha al-mu'minu aw tura lahu, kamar da hadisin annabi nuna mafarki na gari da mummuni zai gani ko a gane masa. To wannan a idan mutum ya ga mafarki na gari wannan bushara ce kamar da hadisin annabi ya nuna. To kuma kar mutum ya labarta kowa sai wanda yake kaunarsa, wanda ba zai masa hasada ba. Haka annabi ya shirya su. In ka ga mafarki na sharri kuma to wannan daga shaytan ne, sai kai isti'aza ka nemi tsari Allah ya kiyaye ka daga sharrin shaytan. Shine kawai magana ta kare. Kar ka fassara cewa ai to kaza zai faru kenan. A kawai shaytan ne yake so ya wasa da hankalinka, isti'aza ka nemi tsari daga sharrin sa. Wannan haka hadisin annabi ya nuna. Wannan mai tambaya wanda yake mun sa ta zanto ta ƙarshe, mutum biyu suka yi wata koma uku, wanda ke nuna suna yawan karanta littafin Mukhtarul Ahadithun Nabawiyya. Yace akwai wani hadisi da zo cikin littafin Mukhtarul Ahadithun Nabawiyya, ma'anarsa cewa idan kun ga surayya wata tauraruwa a sama ɗin nan, to manoma su sakankancewa shukar su cewa wato za su samu damana mai alkhairi, wai in sun ga surayya. Wannan hadisi ba ku riga kun rubuto shi ba. A irin wannan idan kun ga hadisi irin wannan kuna so za ku yi tambaya a kansa inganci ko rashin inganci, to sai mutum ya rubuto hadisin da kuma faɗin waye ya ruwaito shi. To wannan sai bayar da dama mu yi taimakekeniya da juna mu koma wajen binciken hadisin cewa ya inganta ko bai inganta ba. Yanzu ana haka kuka kawo shi, duk wanda suka rubuto takarda haka suka rubuto hadisin, ba maganan wanda ya ruwaito shi. Wanda ni ban taba jin hadisin, ban taba ganin sa ba, amma abin da nake sansana ƙarƙashin hadisin cewa bai inganta ba, sai dai wani abu ne da ba za mu yanke ba. Abin da muke so wanda suka rubuto tambayar daga nan zuwa lokaci na gaba su rubuto mana shi da kuma cewa ga wanda ya ruwaito shi, sai mu koma mazanul hadis din, sai mu kafa hujja, sai mu yi magana kan hukuncin sa in sahihi ne bisa ga hujja, in da'ifi ne bisa ga hujja, ba kawai ta hanyar shaci faɗu ba. Dai ilimi amana ce. Wannan shine abin da nake nema daga su waɗanda suka rubuta wannan tambaya. Daga ƙarshe kuma akwai nasiha da nake so zan yi mana waɗanda suke sauraron karatu. Kaga mutane sun zo suna sauraron karatu suna surutu, wannan baya da daɗi ko alama. Sai wannan ya ɗauke, ya haƙuri malam, sai wannan ya ɗauke hankalin mutum daga abin da yake so ya faɗa jama'a. Kai ka shiryo karatunka, lokacin da ka karanto ababen da ka karanto ɗin nan kila ba za ka iya faɗin su duka ba, ka tsara wanda kake ganin su ne lokaci zai baka dama su shiga, kuma ka tsaro irin bayanin da kake ji in ka yi alal akalli kashi 60 na cikin masu sauraron ka su fa'idantu da abin da ka yi. Sai wannan ya zo ya mika wancan ƙasar, wancan ya mika wannan littafi, wannan na surutu da wannan, wannan na kallon agogonsa, duk su ɗauke maka hankali su ana ka sakat. Kana son ka jawo aya, mutum ba zai saurara bai ji ita kake nufi ko ba ita ba, ba ka sa kai ba, ba ka kare kai ba, sai ya ci gyaran ka.
Aya ba ka gama jawo ta ba mutum na cin gyaran ka. Wannan ba siffa ce ta ɗaliban ilimi ba ko alama. Ya maimaitu, ya maimaitu, kuma na ta yin ishara ta hanyar ka kalli mutum ka ɓata rai, amma ba ku ganewa, wai sai an ce wane. Wai Laraba suka ce shi allabi takfihil ishara, mai kaifin hankali ishara kawai zaka yi ya fahimta. Amma galibin mu sai in ka nuna mutum ka ce wane me yasa kake kaza, wannan kuma sai ka nuna shi cikin jama'a ka sa do'a ta masa abin nan, wannan ba shine manufar ba. Dan haka majalisin ilimi yadda ake lokacin da mutum ke karantaswa wajen istishhadi da aya ko hadisi, ya iya farta ta daidai, ya iya farta ta ba daidai ba. Kar ka ɗauka cewa mai koyarwa ba zai kuskure ba, amma bari ya kuskuren sannan ka ci gyaran sa. Mutum ya jawo aya kai kuma ka tafke ta ku karasa, wannan bai da amfani. Ka bari sai in ya gaji ya sai ce ya ne aya take, sai ka tuna masa, wannan ya tuna masa, wancan ya tuna masa. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Ta iya mutum ya furta wata kalma ba daidai ba, kuskure, ƙyale shi kai ƙarshen hadisi, ƙyale shi har ya gama fassara ka ga bai faɗa ku ba, sai ka sanatar da shi. Tunda abin ana yi a kasa don saboda kar a wuce abin haka ya tafi haka. Amma mutum da ya ja hadisi bai gama furta kalmar ba, sai wani na nema ya ci gyaran sa akai. Koyarwa ɗin nan aiki ne, ba za ka gane haka ba sai lokacin da kai ka samu kanka irin wannan matsayin na karantarwa. Ba wai arha ba ne ba. Lokacin da mutum ke yi kana daga gefe, tunda kai dan kallo ne ba kai kake kada kalangun ba, ai ba abin da ya fi daɗi irin ka taka rawa. Amma kaga idan aka zo mai kada kalangu haɗa gumi yake fa, duk shi yake jin jiki. Ba ma kana daga gefe baka san me ake ciki ba. Kuma duk koyarwar da muke a nan gurin ba wai alfahari ba, ƙoƙarin da muke muga kowane irin abu mun ɗora shi a nisabin sa. Dan kawai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo hadisi a nan, bana sallama masa, sai na koma littattafan hadisi da suka inganta ko suka raunana. Dan ya faɗi kalma ba ma sallama masa, sai mun koma inda ya je ciro ta, muga cewa haka take ko ba haka take ba. Ina fata an fahimta. Zai kawo kalma ya kawo hadisi ba tare da wasali ba, kalmar ya kasance wasalinta zai iya ihtimalin ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Dole sai mun koma ruwaya mun ga yaya aka wasalce ta. Idan baka koma ba kai sai ka farta yadda take ba daidai ba. To kaga duk wannan aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. Kar ku ɗauka cewa yau za mu yi kitabut tauhid kawai sai in zaro kitabut tauhid, cewa yau kitabut tauhid sai in yi haka an karkade kolar, sai kawai mu zo kitabut tauhid a ina muka tsaya, muna ta musu ne da kuma mun ta inda muka tsaya, ba haka ake ba. Yanzu idan kuka lura, ku lura da littafin ga waɗanda suke abin nan, za ku yi ta ganin malar riƙe mun takardar nan tare da Allah, za ku yi ta ganin ta'aliqat wanda na rubuta da biro na. Duk inda na ga wani abu a cikin wani littafi, abin da na haddace in haddace, wanda ban haddace ba kuma in rubuto shi nan. Amfanin rubuta a nan, nan da shekara 5 in zan sake mai littafin a wani wuri, wannan abin da ke rubuce ba sai na sake koma na ciro shi a wani wuri ba. Ina barci na zan tashi daga barci kuma yanzu an karantar da shi. Yanzu kaga ko za ka sayi wannan littafin, kaga yadda yake haka ɗin nan, ka sayi shi naira 2000 ba zan sayar maka ba. Yanzu ba shine kitabut tauhid din da ke hannun kowa ba a cikin ku, kila ma na wani daga cikin ku yafi wannan kyau. Gashi nan gurin a yage ki, amma saboda me? Saboda abin da na tara na ilimi a nan da nake cirowa a sauran littattafai, wanda wani sai na yi nazari na awa 2 awa 3 kafin in tara su. Kaga irin nan, kaga irin nan, duk da biyo na rubuta taliqat a gefe, irin nan, irin nan. Lokacin da na sauke littafin sai zanto karuwar da na yi ta fita ku nesa ba kusa ba. Ku kawai ina fassara muku daga Hausa, daga Larabci zuwa Hausa. Ni kuma nan gurin ina karuwa da sharhi, wani hadisin ma babu in karo shi a nan gurin dan ya dace da babu sharhin. An zo wani malami ban san kowa ba, in koma littattafan da suke bayyana shine wani an haife shi gari kaza, ilimi iri kaza, in rubuta ana. Kaga duk gashi, duk ba shafin da zaka buɗa da waya baka ga irin wannan ba. Wani lokacin da fansar, wani lokacin da biro dan kan koge, duk ga sanan gurin. Shine fa aikin, ba wai kawai haka kawai mutum zai karkade littafi ya zo ya ci gaba da karantarwa ba. To amma wani shi littafin da ke wurin sa, kila ma yan kasuwar kurmi suka yi gyara, yan kasuwar kurmi su yi haƙuri da Allah, suka buga shi, wani harafan an ɗauke shi a can wurin ba an sa ya, wurin ya an sa ta ɗigo uku, da ka karanta ana cin gyaran ka kaza ne kaza ne, bai san kai na ka koma ba. To gaskiya wannan baya da daɗi ko alama. Wannan halayyar ba za ta ƙarfafa mai karantarwa ba, kullum rage masa himma take. Majalisi na ilimi majalisi ne na ladabi, majalisi ne na da'a. Ana yin da'a dan muhimmancin ilimin, dan kimanta ilimin.
Shi ilimi ko don lokaci ana so a mayar da shi abu ne mai kwarjini, abu ne mai da'a. Yasa Imam Malik yana zaune wani lokacin, idan aka yi maka Allah kaza, sai kalle ka kawai yayi shiru, ka gama tambayar. Yayi shiru da jama'a su yi shiru duk a kalle ka, ka hada gumi. Ya ci gaba da hadisin sai banza da kai. Saboda baka da da'a. Kawai ana magana kaza akar maka Allah, ba zai saurare ka ba. Shine mai waƙa ke cewa ya abal jawaba fala yuraja'u haibatan wasailuna nawakisul azqani izzul waqari wa izzu sultani tuqa fa huwa al-muta'u wa laysa za sultani. Yace da gangan zai ki ba da ansa ko ba ya sa a sake maimaita tambayar ba saboda kwarjinin da Allah ya bashi.